Turƙashi, ana wata ga wata, za a iya cewa shi ma kansa Dauda Adamu Kahutu Rarara, fitaccen mawaƙin jam'iyyar APC, ya shiga tangal-tangal tun bayan da ya saki wata sabuwar waƙa mai suna Tangal-tangal ƙarya, wato yaren tsula. Za a iya cewa wannan waƙa dai daga sakinta ke da wuya janyo wa Dauda Adamu Kahutu Rarara da kuma matsin rayuwa. Ya zuwa yanzu ma an fara yaɗa hotunan mahaifiyarsa inda ake danganta ta da birinya. Subhanallahi. Ana ci gaba da samun cin mutunci da kuma cin zarafin wato mahaifiyar Dauda Adamu Kahutu Rarara sakamakon wata waƙa da ya saki wadda ake zargin ya yi wa Kwankwaso ne da kuma Abba Gida Gida, inda ya soke su dangane da sauke zaɓe ko kuma dangane da neman da jam'iyyar APC ke yi na a soke zaɓe. Tun dai bayan wato kammala sakamakon zaɓen aka daina jin ɗuriyar Dauda Adamu Kahutu Rarara, sai a wannan lokaci da ya saki wannan sabuwar waƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi da kuma al'amuran yau da kullum yadda take kasancewa a fagen siyasa, musamman ma jihar Kano, yadda siyasar ta ɗau zafi da kuma yadda ake ta mai da martani tsakanin juna, musamman ma a fitaccen mawaƙin wato siyasar nan Dauda Adamu Kahutu Rarara, wanda in dai ba ku manta ba shine fitaccen mawaƙin jam'iyyar APC, musamman ma jihar Kano, yadda yake ci gaba da fuskantar ƙalubale tun bayan da jam'iyyar NNPP mai wato wacce za a iya cewa ta samu rinjaye kuma ta yi nasarar ɗauke manya-manyan kujeru da kuma cinye kujerar jihar Kano complete ma gaba ɗayanta. Tun daga wannan lokaci Dauda Adamu Kahutu Rararan ya fara samun tangarɗa da kuma matsala wanda za a iya cewa shi kansa ya shiga tangal-tangal. In dai ba ku manta ba, kalmar nan ta tangal-tangal wato da ta Abdullahi Umar Ganduje ne ya zo da ita a jihar Kano bayan da ya dawo daga wani rangadi daga Abuja. Tun bayan samun labarin faɗuwarsa zaɓe dai, Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci Abuja domin ganawa da shugaban ƙasa, sai dai kuma har ya zuwa yanzu, duk da dai wato ikirarin da jam'iyyar APC ke yi na za ta ɗaukaka ƙara ko kuma a rushe wannan zaɓe, lokacin da Abdullahi Umar Gandujen da ya dawo ya tabbatar da wannan zaɓe cewa sunansa tangal-tangal. Ya zuwa yanzu dai Dauda Adamu Kahutu Rararan ya ari wannan kalma kuma ya yaɗa ta, tunda yanzu haka ya buga waƙa mai suna Tangal-tangal wadda yanzu haka ake sakinta, sai dai kuma waƙar ta janyo wa Dauda Adamu Kahutu Rararan. Ya zuwa yanzu ma dai mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu dangane da abin da 'yan Kwankwasiyya ke yi wa Dauda Adamu Kahutu Rararan, inda suke cewa ai Kwankwaso mahaifinsu ne, tunda ya ci mutuncin shi su ma dole za su ɗauki hoton mahaifiyarsa su dinga yaɗawa. An dai ga hotunan mahaifiyar wato Dauda Adamu Kahutu Rarara ana ci gaba da yaɗa shi a shafukan sada zumunta, inda kuma ake danganta ta da wata halitta ta birinya, wanda kuma za a iya cewa wannan cin zarafi ne kuma bai dace ba. Ya zuwa yanzu dai mutane da dama ne ke tofa albarkacin bakin su dangane da cewa waccan waƙa ita ce dalili ko kuma ummul aba'isin janwowa wato Dauda Adamu Kahutu Rararan wannan zagi da shi da mahaifiyar tasa. Amma an ci gaba da shawartar mutane da su daina irin wannan siyasa ta cin mutunci da kuma cin zarafi. Kada ku manta ku tafka muhawara kan wannan labari, ku faɗa mana ra'ayoyinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.